Sunana Dr. Ado Khalid Abdullahi. Ni ne Managing Director ko ni ne shugaban hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are. Ni an haife ni a Maigatari, Maigatari Local Government a Jigawa State. Na yi karatu na primary school a Maigatari Primary School. Da na gama, na tafi karatun sakandare a Government College Kaduna. Daga nan sai na zo School of Basic Studies Zaria. Na ci gaba da karatu na na digiri a faculty na agriculture, harkar noma. Bayan na gama, sai na ɗan kama aiki a nan Haɗeja Jama'are. Na zo ina agric officer na biyu. Ko da yake shekara ɗaya na yi, sai na tafi na kama aiki a jami'a ta Sokoto. Ina jami'a ta Sokoto na tafi na je na yi karatu, na ƙara karatu na a University of Nottingham, England. To a nan ne na je na samo digiri na uku. Ko da yake za a ce ban yi maganar digiri na biyu ba. To haƙiƙanin gaskiya ban yi digiri na biyu ba. Da na yi digiri na ɗaya na je wannan university, wanda yake course ne idan kana da hazaƙa, ka nuna hazaƙarka a wannan course ɗin, to sai kai shekara 3 sai a baka digiri na uku. Nan na je na nuna hazaƙata, har supervisor ɗina yana cewa ba wai na je wannan guri bane don in kashe kaina. In samu in je wuri na ziyarce-ziyarce don saboda in samu in huta. Nan na gaya musu cewa ba hutu ne ya kawo ni ba, karatu ne ya kawo ni, kuma karatu na sa a gaba. Saboda haka sai na gama. Idan na gama, in ya so sai in je sai in ga ina da ina ya kamata in je ziyara a Ingila, ina da ina ya kamata in je in gani. A nan sai ya ce mun gaskiyarka. To na samu a cikin shekara 3 ɗin nan, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ni, na gama digiri ɗina na uku a cikin shekara 3 ba daɗi ba ragi. Na gama, na dawo, na je jami'a ta Sokoto, na ci gaba da aikina, na ƙara musu, na yi musu aiki na shekara 3, saboda shekara 3 suka biya mini, na je na yi karatu. Da na yi musu shekara 3 da ɗan wani abu, sai na tafi kuma na kama aiki a banki. Na je Nigeria Merchant Bank. Daga Nigeria Merchant Bank na yi shekara 5 a nan a Lagos. Sai kuma na tafi Raw Material Research and Development Council. Na je as an assistant director, aka bani director, kuma daga gurin ne na yi retire as a director. Bayan na yi retire, ina director, ina zaune a gida, sai Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aka bani wannan muƙami na shugaban wannan ma'aikata. Na zo wannan ma'aikata January 5 ga wata, 2017. A lokacin da na zo wannan ma'aikata tare da abokan aikina, muka zagaya don saboda mu ga me ke gudana a wurin ayyukanmu. To da muka zagaya, gaskiya abin ya ba mu mamaki kuma ya ba mu takaici. Ya ba mu mamaki, ya ba mu takaici don saboda mun je mun tarar da wuraren nan kowanne a taɓarɓare yake. Mun je mun tarar manoma inda ya kamata su yi noman rani ba su samun ruwa. Hanyoyin ruwa duk sun bi sun tuttushe. Sai dai noman damuna wasu wuraren suke yi. So sai muka duba muka ce, na ce to, ku zo mu je mu zauna. Muka zo muka zauna, na ce to, wannan abubuwan da muka gani Abubuwa ne na takaici, kuma gaskiya a yadda aka ba mu amana aka turo mu gurin nan, an turo mu ne don mu gyara. Kuma dole ne ya kasance mun tsaya wurjanjan mun gyara. Wannan guri ba an kawo mu ba ne don saboda kanmu, ba an kawo mu ba ne don mu yi arziki, wai mu zo wai mu samu kuɗi ko wani abun nan, a'a. Kuɗi da ake ba mu kuɗi ne wanda yake bai isa ma ya yi aikin da muke so mu yi ba. So saboda haka duk abin da aka ba mu kamata ya mu sa shi a cikin aikin. So a lokacin akwai wani ɓangare wanda sun kai shekara 12, 13 sun ma manta da me ake nufi da noman rani. Manoman nan ba sa noman rani sai damuna. So da rani sai ka ga can wasu ɓangare kore shar, amma su nan ko ciyawa ɗaya babu. Na tambaya me dalili, suka ce ai ba sa samun ruwa. A lokacin nan na ce musu to, muka yi shawara cewa contractor da muka sa yake aiki a wannan ɓangare ya zo ya tabbatar cewa ruwa ya zo wannan guri. Kuma gurin nan muna maganar ta kai kadada sama da 1000. Aka zo aka gyara, aka fitar musu da ruwa. Wannan lokacin da muka je wannan 2017 ɗin wannan, sai da suka yi noman rani. So saboda haka muka ce to, dama-damanmu mu tabbatar cewa mun gyara su. Muka zagaya duk inda muka ga cewa ya kamata mu yi aiki a kan bangon dam, don saboda idan ba a kula da bangwayen su matattarun ruwa namu ba, to aka samu matsala ba za mu ji daɗi ba. Don saboda su manoma ruwan ma duk zai ke abun nan, zai ke kwarara, ba za su ji daɗin aikin samun ruwan da za su yi aikin gonakansu ba. So muka zo muka yi wannan duk hanyoyin ruwa, muka samu muka gyaggyara hanyoyin ruwa, duk ciyawar da take damun mu take toshe hanyoyin ruwan nan, muka samu duk muka yanyanke ta, muka kwashe dattin da ke cikin babban canal namu da yake ɗaukar ruwa yana ba duk wurin ayyukanmu, gonakan da suke cikin ayyukanmu. Wanda yake canal ne mai tsawo, wanda yake duk Najeriya ba mai tsawonsa. Duk Najeriya ba hanyar ruwa, babbar hanyar ruwa wadda ake noman rani irin wadda muke da ita a nan Kura da Kadawa, wadda yake ta taso tun daga Tiga, ita ce ta zo har Imawa. Tsawonta kamar kilomita 58. To tun daga farko har ya zuwa ƙarshe sai da muka yashe shi. Wanda yake abu ne wanda tun da aka kafa wannan gurin nan ba a taɓa yin aiki irin wannan ba. So mu muka samu muka yi shi, ko da yake har yanzu 'yan kwangilan da suka yi mana wannan aiki suna bin mu bashi. Muna nan muna ƙoƙari, muna ta taimako, muna ta tambayar, muna ta bin gwamnati ta taimaka mana don mu samu mu biya 'yan kwangilan wannan don su ci gaba da sauran ayyukan da muka ba su. So saboda haka wannan gyara da muka yi, manoma suka zo suka gode mana, suka ce su tun da suke, tun da aka yi Hadejia Jama'are ba a taɓa zuwa an yi musu irin wannan aikin ba sai yanzu. Saboda haka sun ji daɗi, nan suke zuwa suna gode mana, suna tafiya suna ta sa mana albarka. To, a dalilin wannan sai ya kasance akwai manoma wanda su dama su suna ta ganin ƙyashin waɗanda suke cikin tsarin noman Hadejia Jama'are, su kuma a waje suke. Saboda haka ba sa yin noman ranin nan. To amma suna so su yi, ba halin da za su yi, saboda ruwa baya zuwa wannan ɓangaren da suke so su yi. To a lokacin da muka yi wannan gyara, muka share hanyar ruwa, ruwa ya kwarara ko'ina, suka samu dama, duk suka samu suka jojjona, su ma yanzu sun buɗe noman raninsu, suna noman rani wanda yake a halin yanzu waɗanda suka yi wannan noman rani, wanda suke wannan noman ranin na waje, ko ɗazu da muka je muka zagaya, ana maganar sun fi kadada 5,000.
Waɗanda suke na waje ne, ba sa cikin gurin da muke aiki, sun fi kadada 5,000. To, kaga wannan shi ma ci gaba ne muka samu. Saboda haka za mu haɗa shi waɗannan, saboda mun ce su zo su dole su yi rijista da mu saboda a waje suke. Idan ba su yi rijista da mu ba, to za mu rufe ruwa, ba za mu ba su ruwa ba. Duk wanda ya sa famfo ko ya sa inji zai ɗau ruwan mu ya yi amfani da shi a gonarsa ba tare da ya zo ya yi rijista da mu ba, so za mu je mu cire wannan injin. In kuma ya sake ya ci gaba, za mu kai shi gaban hukuma. Wannan matakin muke so mu ɗauka. To, kuma a cikin gurin namu akwai wuraren kamar yadda na faɗi, wani guri wanda yake basa noman rani. To wannan muna ce da su lost command. Wato gonakai ne wanda an riga an yi asararsu kenan. To amma sai muka ce a'a, mu wannan gonakan ba a yi asararsu ba. Dan in na ba ku labarin wani abu da ya faru, sai muna zagayawa sai muka tafi wani guri da rani. Muka tafi wani guri inda ake noman rani, muka je ko ruwa ɗigo ɗaya babu a area. Shikenan sai na buga wa mai kula da gurin. Sai na ce ni a guri kaza ana noman rani kuwa? Ce a ranka ya daɗe, ai suna nan suna noman raninsu, suna noman rani. Na ce a yanzu haka suna noman raninsu ba matsala gurin? Ce a ranka ya daɗe, ba matsala. Suna nan suna noman raninsu. Bai san a gurin nake ba. Kuma ko ɗigon ruwa babu a gurin. Na ce to shikenan, madalla, na gode. To sai ya kasance muna da waɗannan wuraren kadada 5,000. Wanda yake duk yanzu ana nan, saboda gwamnatin tarayya yanzu tana so ta raya ma'aikatan raya kogunan ƙasa. Wanda yake akwai guda 12 irin Haɗeja Jama'are. Akwai guda 12 a ƙasar nan. So a lokacin da shi mai girma shugaban ƙasa, President Muhammadu Buhari, da ya hau mulki ya ga cewa shi hukumomin raya kogunan ƙasar nan yana ga alamar cewa in ba an tsaya an duba su sosai ba, to maganar wai abinci ya wadata a ƙasar nan ba zai yiwu ba. Saboda haka sai ya kira ministan albarkatun ruwa, Injiniya Suleiman Adamu Ɗan Buram ɗin Kazaure, ya ce to abin da nake so shine ya kasance martabar ma'aikatan raya kogunan ƙasar nan, yana so martabarsu ta dawo, wanda yake Haɗeja Jama'are tana ɗaya daga ciki. Yana so martabarsu ta dawo. Nan ya ce masa ba dama, ya masa alkawari. So saboda haka ya sa kwamiti aka yi going round, aka zo aka ba shi recommendation yadda za a yi, za a caccanja tsarin waɗannan wurare. To sai ya kasance akwai department guda ɗaya wadda take tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To amma kuma sai ya kasance wata gwamnati sai ta ce ai ba ta ga amfaninta a ma'aikatan raya koguna ba. Wato ita ce ɓangaren agriculture. Saboda haka aka ce ɓangaren agriculture ya koma Ministry of Agriculture a wannan lokaci. To yanzu President Muhammadu Buhari ya ce a dawo da wannan department ɗin. Shi ne aka dawo da ita ce Agri Services. Tana nan. To ka san a da muna da, a da akwai waɗanda ake cewa malaman gona, agric officers, I mean agric
supervisors da sauransu.
Malaman gona ake kira, wanda suke zuwa suna ba manoma shawara, shawarwari akan yadda za su yi amfani da iri, yadda iri mai kyau, yadda za a shuka shi, yadda za a yi abin da za a samu taki, yadda za a samu maganin ƙwari, maganin ciyawa, yadda duk yadda za a yi amfani da su. So aka zo sai aka ce a dawo da wannan. To kaga yanzu an dawo da wannan. So abin da muke so mu yi a nan yanzu ya kasance ita wannan department ta sami ma'aikata yadda ya kamata. To kaga Idan aka samu wannan, to kaga wannan za a rage wasu matsaloli kuma abubuwa za su tafi yadda ya kamata. To, sai ya kasance kuma gwamnatin tarayya sai ta zo tare da Bankin Duniya. Aka zo aka ɗauko wata project ana ce da ita TRIMING, Transformation Agricultural, Transformation of Irrigation Management in Nigeria, shine TRIMING. So saboda na gyara magudanan ruwa wanda zai tabbatar cewa manoma suna samun ruwan da za su yi abin da za su yi bayi a gonakansu. So ana so a mayar da su wannan projects ɗin, wannan magudanan ruwa, a mayar da su kamar yadda sabon da aka yi shi, kamar yadda aka yi shi da farko ya kasance an mayar da su sun zama sabbi. So idan aka yi haka, to kaga manoma za su sami ruwa wadatacce, kuma za a sami amfanin gona zai ƙaru yadda ya kamata. Amfanin gona da muke da su a nan Haɗeja Jama'are, ba kowane abu ne muke shukawa ba. Muke barin manoma su shuka a gonakansu. So an zaɓi abubuwan da yake dai suna da lokacin da in aka fara su za a gama, in ya so a ci gaba da wani season. Daga wannan season ɗin an gama shi, a ci gaba da wani season ɗin. Muna da shinkafa, alkama, masara, tumatir da sauran dai su albasa da sauransu. To kaga waɗannan duk abubuwa ne wanda yake suna da lokacin da za a fara su abun nan ba tare da mun ce a sa ko rake ko wani abu ya ɗauki, sai ya ɗauki shekara ko wani abun nan. To waɗannan ba ma sa su a cikin, ba sa cikin tsarin Haɗeja Jama'are. To wannan abu da nake faɗa muku mun yi su, to mun yi su ne a nan Kano da projects namu na Jigawa da kuma projects namu na Bauchi. Abin da ya sa nace Kano, Jigawa da Bauchi, saboda ita Haɗeja Jama'are ayyukanta sun haɗa da Kano State, Jigawa State da Bauchi State. So muna da dama-damai a nan Kano State, muna da su a Jigawa State, muna da su a Bauchi State. To duk kuma ana noman rani. Mun bi duk mun ƙawata su, mun gyaggyara su. So ruwa duk yana kwarara, yana gudana. Makwararan ruwa, manoma ko ina suna da alfahari da zuwan mu saboda muna abin da da ba a yi musu. To kaga wannan, za a sami ƙarin abinci, za a sami ƙarin ayyuka na ma'aikata wanda yake da sai ka ga yaranmu samari suna tafiya, a tafi Lagos, a tafi Port Harcourt, a tafi ina ne, duk ana zuwa neman aiki don a samu abin da za a zo a kawo wa iyali, a kawo ma, a zo kuma a tallafa ma mahaifa. To sai ya kasance wannan gyare-gyare da muka yi duk suna nan yanzu sun zauna, sai ayyukan gonakansu suke yi. So kaga wannan mun samu an wajen ayyuka da gwamnati take so ta ba samari, ta sama wa samari. To samari gashi nan an zo an musu abin da sun sama wa kansu ayyuka. Kuma ayyukan wannan abinci zai ƙaru. Ita Haɗeja Jama'are, inda a ce akwai halin da duk kadadar da muke da ita wadda yake za a iya yin irrigation, inda a ce za a sa su a zo ana amfani da su wajen irrigation ɗin, to haƙiƙanin gaskiya Haɗeja Jama'are za ta ciyar da ba Najeriya kaɗai ba, har sai an fitar da abinci ƙasashen waje. Saboda muna da kadada wadda yake za a iya irrigation a kanta. Muna da kadada 240,000 hectares kenan, 240,000. To amma kuma saboda dai halin ƙarancin, in ce ƙarancin kuɗi, tun da aka yi ta nan Kadawa misali, in na ce Kadawa ina nufin su Kura, su Kadawa, su Ɗan Hassan, su can ɓangaren, su ne muke cewa CRIP, Kano Irrigation Project West da kuma Kano Irrigation Project East. So to wannan KRIP ɗin muna da 22,000 hectares ne kawai wanda yake for agriculture. To out of 22 ɗin nan, only 16 ne aka yi developing, shine yanzu ake kuke ganin duk wannan shinkafa da mene da ake abun nan a kansu ne ake yi. So saboda haka yanzu muna ƙoƙarin cewa a shige mana gaba, don har ɗan majalisa ya fara maganar cewa ita wannan 22 ɗin, federal government ta taimaka a san hanyar da za a bi ya kasance wannan 22 ɗin duk an sa su, manoman da suke cikin wannan wurare an sa su sun shiga harkar noman rani. So kaga idan aka yi haka, to wannan ma kaɗai wani abu ne. To kaga musamman yanzu da gwamnati ta yi, ta ɗauki wata shawara, ta fitar da wata doka na cewa a daina shigo mana da shinkafa daga waje. Wannan dokar da gwamnati ta yi, doka ce mai ma'ana. Yanzu in kuka duba, shinkafar waje ma ba mu da ita, sai shinkafar gida ake ci. So za ka ga cewa idan muka samu ƙarin ƙasa, land ko ƙarin gonakai wanda aka buɗa, aka samu aka yi clearing, aka gina wasu matattarun ruwa wanda yake manoma su zo su yi noman rani da damuna, tunda noman rani ake da damuna, su yi noman rani da damuna. So wasu su kawo, wasu su yi noman alkama, wasu su yi noman shinkafa. Kamar yadda muke cewa muna so ƙasar ta wadata da abinci. To in aka yi haka, in sha Allahu Najeriya za ta wadata da abinci, kuma abincin da ita ma fitarwa za ta ke ƙasashen waje. Yadda muke shigowa daga Thailand mu sayo a shigo da shinkafa, daga China a shigo da shinkafa, to mu ma mu ne za mu ke fitarwa da shinkafar zuwa ƙasashen maƙwabtanmu da kuma far African countries. Ƙalubalen da muke fuskanta a wannan ma'aikata shine gaskiya ƙalubalen rashin kuɗi. Ba mu da kuɗin da za mu sayi mashina yanzu. Kaga akwai misali, akwai ciyawa da take damun mu. Ita wannan ciyawa wadda take hana ruwa gudu. Idan tana ciki, inda za ku zagaya ma za ku je ku ruwan Kanya, za ku ga yadda ta cika wannan guri. In ka duba main canal namu, mun sare ta, an yi clearing, amma yanzu in ka je za ka ga ciyawa ta taso. Dan ita wannan ciyawa jijiyarta ma ta fi tsawon mutum da take cikin ruwa. Ana sare ta, bayan wata ɗaya za ka ga ciyawa ta sake fitowa, ta sai ka ga ma wata 2, wata 3 sai ka ga kamar ma ba a yi komai a gurin ba. To wannan akwai mashin ɗin da muke so, muke ta ƙoƙari mu samu mu siya. Shi wannan mashin yakan yawo a kan ruwa ne. Yawo a kan ruwa kaman excavator ne. So takan yawo a kan ruwa, katafila ce mai baho. Ta shiga ta yanko, ta kwaso, ta zubar. To tana yawo a kan ruwa. Inda za mu samu irin waɗannan, a ce mu samu ko da biyu muka samu, to da abubuwa da za su gyaru. To sai ya kasance kuma wajen ɓangaren gyaran ruwa kenan, sai ɓangaren wajen hanya. So kaman yanzu muna ƙoƙari, gwamnatoci da suke ƙarƙashin wannan hukuma, muna ƙoƙarin su ba mu gonakai wanda za mu gyara su wannan area ɗin su ci gaba da su ma noman raninsu. To sai ya kasance idan aka ba mu ma su wannan injinan da za mu je muyi clearing ɗin land, abun nan ba mu da su. Muna ƙarancin su, kuma ba mu kaɗai ba muke ƙarancin irin waɗannan. Duka ma gaba ɗaya hukumar raya koguna na Najeriya duk suna, kowa yana kukan ba shi da wannan. To muna so wannan gwamnati ta samu ta taimaka mana, ko a sai mana, ko kuma mu a ba mu, a taimaka mana da wani funds wanda za mu je mu abun nan mu sayi abubuwan da muka ga cewa ya dace mu saya don mu ci gaba da harkar faɗaɗa Abubuwan da muke yi. So basically waɗannan abubuwan su ne gaskiya suke harkar kuɗi ce take ci ma Hadejia Jama'are tuwo a ƙwarya. Yanzu kuma ga shi ga halin da ake ciki. Wannan masifa ta COVID-19 ta shigo mana, kuma ba Najeriya kaɗai ta shigowa ba, ta shigo ma duk duniya ne. Kuma a wannan matsayi zan ja hankalin kamar yadda muka bayar ana faɗakarwa a gidan rediyo. Muna jawo hankalin jama'a, musamman ma manoman da suke Hadejia Jama'are, cewa ita wannan cuta ta coronavirus cewa gaskiya ce, COVID-19 gaskiya ce. Kuma su ma'aikatan abin nan da shugabannin lafiya sun nuna mana cewa ga fa yadda za a yi ka kare kanka daga wannan bala'i. Shine koyaushe wanke hannaye, wanke hannu da sabulu, ita sanitizer da kuma sa mask. Wanda yake, ko da yake saboda magana ta ta fito, ina da shi na cire. Manomanmu, gaskiya ku guji taro. Idan kuma kuna taro, ku tabbatar cewa ba ku cuɗanya, ba ku haɗu a guri ɗaya ba, ku warware kanku, kamar yadda aka ce aƙalla mita 2. So saboda haka ya kamata kowa ya kiyaye, a kiyaye. Coronavirus gaskiya ce, COVID-19 gaskiya ce. Kuma duk wanda ta kama yana kukan cewa ciwon da yake ji ciwo ne wanda bai taɓa ji ba a rayuwarsa. Zazzaɓi, bai taɓa jin zazzaɓi irin wannan ba a rayuwarsa. Bai taɓa jin ciwon kai irin na coronavirus a rayuwarsa. Haɗiye yawu sukan ce sukan ji kamar a yanka musu maƙogwaronsu. So saboda haka in akwai wannan bala'in, akwai wannan masifa, ai mutane kamata yayi a kiyaye. So muna roƙon musamman manomanmu su kiyaye, don kamar yadda gwamnati take so, muna so koyaushe ya kasance suna cikin gona, don muna so ƙasar nan ta wadatu da abinci. Muna fata gwamnati ta ji kukanmu, kuma manoma kuma kun ji shawarwari da muka baku. Ni Dr. Ado Khalid Abdullahi, Managing Director na Hukumar Raya Kogunan Hadejia da Jama'are, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Wassalamu alaikum.
Abin